Anya ko Sadiq ɗin nan zai zo?
Anti, yau muka yi alkawari da shi zai zo, kuma na tabbata ba zai saba ba.
To, Allah ya sa.
Amin.
Assalamu alaikum.
Sadiq?
Anti, daman kin san shi ne?
Na san shi. Tare muka yi kwaleji da shi. Ai kamar yadda na san shi haka ya san ni. Gaskiya Aisha, na gode da kika yi zabarin gugan da na daɗe ina nema.
Sannan anti.
Yawwa sannu. Bari in barka tare da ƙanwata.
To. Gaskiya antinki tana da kirki.
Ai ba ruwanta, in dai.
Na gani. Soyayya. Farin gani, farin gani.
Aisha, ke ‘yar uwata ce. Ina son ki fiye da ni nake son kaina. Ina tattalin rayuwarki domin ki samu tarbiyya. Me yasa kike so ki rugujar da tanadin da na miki a rayuwarki? Wannan ɗamarar da kika ɗaura bai zauna daidai ba. Gwara ki canja.
Anti, kin sa ni a cikin duhun da ba na iya gane komai. Kin rikita min tunanina. Na kasa gane inda bayanin ke dosa bare in fahimta.
Aisha, ina so in haska miki abin da ya gagare ki ganewa a cikin duhu. Ina so in gaya miki Sadiq ba mutumin kirki ba ne. Don haka ya zama dole ki rabu da shi.
Anti, ma'aunin mutumin kirki abu uku ne. Duk wanda ya cika su ana kyautata masa zato. Na farko gaskiya, sai riƙon amana, sannan cika alƙawari. Waɗannan abubuwan su ne ake auna duk wani mutumin kirki da su. Wallahi Anti, Sadiq ya cika duk waɗannan abubuwan.
Lalle, ƙaramin sani ko biyu ne. Aisha, na fi ki sanin halayen Sadiq fiye da kike tunani. Na san halayen Sadiq kamar yadda na san nawa. Don haka goma ki canza tunaninki. Ko da Sadiq shi ne ya rage ɗaya a duniya namiji, ba za ki aure shi ba. Wannan kukan da kike nan asara ne. Goma ki ba wa zuciyanki dangana. Ki goge wannan hawayen da yake zuba a idonki. Don auren shi kan ba za ki aure shi ba. Ashe ku hawayenki bai da lokacin tsayawa idan akan Sadiq ne. Sadiq ya yi miki nisa. Domin goma ki yi maza ki janye maitanki akan Sadiq. Saboda kai kada ki haifar wa kanki abin da zai dame ki.
Farin ciki na ba zai ci gaba sai na mallaki Sadiq. Zuciyata ba za ta natsu ba. Rayuwata ba za ta yi daɗi ba muddin ban mallaki Sadiq. Don Allah Anti Zara ki taimake ni.
Ashe kuwa za ki daɗe cikin baƙin ciki da talauci. Idan ban da butulci, in je in kawo ki a ƙauye kina shan wahala, kina cin tuwon miyan kuka, kina cin tuwon dawa. In kawo ki dinki waye, ki zo ki ce za ki haka. Ai wannan butulci ne, to wallahi baki isa ba. Idan Sadiq ne, wallahi Sadiq ya miki nisa.
Don Allah ki haƙuri.
Tare tsiyanki ki gaba. Maza ki tafi. Ki koma inda kika fito idan haka shi ya fi miki daɗi. Ba za ki ɗauka jakanki ba ki gaba.
Don Allah anti ki yi haƙuri.
Ɗauki haƙurin da zan yi shine ki ɗauki jakanki kawai ki koma inda kika fito. Shine haƙurin da zan yi. Kuma kafin na fito idan na ga ke da jaka ba za ki ji daɗi ba.
Farin gani, farin gani.
Ƙawata, ai dama na gaya miki.
Ai ba matsala. Me haka?
Me ya faru? Aisha, menene? Ki magana mana.
Aisha, me ke faruwa? Eh? Dan Allah ki dakata da kukan nan, ki ba mu labari me yake faruwa?
Aisha. Menene?
Anti Zara ce ta koro ni.
Ta koro ki?
Sai kuma me? Ba mu labari.
Sannan ta raba ni da mijin da za a aure.
Inna lillahi wa
Ta raba ki da mijin da zaki aura.
Gashi. Dama ai na gaya miki. Gashi na kuma kin gani da idanunki. Sai da na ce miki kai ki kai ta gurin Zara'u, kina tunanin ba shawaran arziki na baki ba. Yanzu dan Allah me yafi abun kunya a ce yarka ta raba ka da wanda zaka aura.
Mu za ta tona asiri, tashi mu je ciki, haƙuri Aisha. Tashi, tashi, tashi mu je ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da ka san da ni da ka zo, da na maka kyakkyawan tarba. Domin kuwa ka cancanci haka a wajena.
Na gode. Amma a zahirin gaskiya ba wani ba ne ke tafi da ni, na zo ne saboda in ga Aisha.
Aisha na tura ta ƙauye, na kore ta a gidana. Domin yanzu ba ta da amfani a wajena.
Saboda me?
Ta yaya mutumin da ka cire shi a rana yake ƙoƙarin ya tura ka rana? Idan kana so Aisha ta dawo ku ci gaba da soyayyar ku, to ina da sharaɗi sai ka amince.
Gaggauta gaya min wani sharaɗi ne. Ni kuma zan amince da wuri domin babu abin da nake so kamar in ga Aisha kusa da ni.
Ina so ka zo ranar Asabar da Lahadi mu shakata har zuwa ranar Litinin. Idan kai min haka, ni kuwa zan dawo maka da Aisha ku ci gaba da soyayyar ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa sabon Allah ne babba. Bai kamata ba.
Matuƙar ka amince da haka, wannan shine zai yaye hijabi tsakanin da Aisha idan ka amince. Dakata.
Kana da abin dariya wallahi.
A hakan nake da abin dariya?
Dama da farin gwada ka na yi, sai daga baya na gano da gaske so na kake yi. Amma na riga na yi ma wani alƙawarin kaina, hakan ya sa ni kuma na yi nadama sosai da baƙin ciki matuka. Ban san zan haɗu da kai ba, Ismail.
Wai kalmomin nan da suke fitowa daga bakinki munana, shin da gaske ne ko kuma dai wasa ne?
Da gaske ne, of course.
Na sani zuciyarki ba ta taɓa yi min ƙarya ba, kuma bakinki bai yi kama da furta kalmomi irin haka ba. Amma na sani burin masoyi shine ya samu abin da yake nema, ma'ana dace da nema shine ka same shi. Wai, gashi ni na nema ban samu ba. Amma hakan ba zai hana ni in miki fatan alkhairi ba, in yi miki kuma addu'a mafificiya mai girma. Ranar da na tabbatar da haka, ma'ana ranar da na je na shafa fatiyarki, na ganki a matsayin amarya, angonki ya zama ango. To amma ina so ki sani, Hausa suna ce soyayya fa ba ta tsufa.
Ban taɓa ji zan daina son ki a zuciyata ba, sai dai zan iya ajiye makaman yaƙi na, ma'ana zan rataye. In ci gaba da miki addu'a na fatan alkhairi.
Ismail kenan. Ni kuma na yi maka alƙawari duk ranar da na aihu, ɗana na fara in har namiji ne zan saka mishi Ismail.
Wow! Wannan alƙawarin da kika min da gaske ne ko kuma dai wasa?
Da gaske nake.
To ina godiya. Fata na Allah ka ba mu Ismail.
Amin.
Kawu, ka ji wannan shine abin da ya faru, amma wannan abu da abin al'ajabi a cikinsa.
To, a gaskiya ba wani abin al'ajabi ba ne ko mamaki game da Zara'u. Domin Zara'u
Domin na gane cewa plan ne kawai kika shirya.
bata da kirki, bata san darajar na gaba da ita ba, balle kuma wanda yake kasanta. Ko ba mai bincike ba, na san Aisha bata laifi, kuma abin da ta faɗa gaskiya ne.
To kawu, in dai aka bi ta ɓarawo, kawu dole a bi ta mabi sawu.
To ai kin san da Zara'u da Aisha duk 'ya'yana ne, babu wacce zan ƙi a ciki.
Wannan haka ne.
Zara'u idan na gaya miki irin abin da ta yi min lokacin da na je gidanta, kar ki ga irin cin mutunci da wulaƙancin da ta yi min a gidan, da irin korar kare da ta yi min. Saboda haka ta yaya za ta yi ta bar Aisha ta yi aure?
Ai tun na ga Aisha kin fita a hayyacinki. Gaba ɗaya abin ya razana ki, ya firgita ki, duk kin fita a hayyacinki. Ai sai yanzu na gane baki san komai ba a cikin wannan lamari. Jiyan da kika dawo fa Aisha. Kai.
Anti, maza ba su da amana. Na yi rayuwa a da, na ga yadda maza suke walakanta mata. Ba sa ɗaukar su da wani daraja. Shi yasa ba na sha'awar yin aure. Haushin maza nake ji.
Aisha, kar ki faɗi haka. Ai a cikin mazan akwai nagari, ba duka aka taru aka zama ɗaya. A cikinsu za a samu nagari, sai dai kawai addu'a ta Ubangiji Allah ya baki miji nagari ki auren ki ki huta, saboda ƙauye za su yi ta zagi suna ta cece kuce, kin san ƙauye da magana. Za su yi ta zagi. Kawai addu'a ta Ubangijin Allah ya baki miji nagari ki auren ki ki huta.
Amin anti, na gode.
Ah, jiyan da kika zama.
Dama na san dole sai ka dawo. Idan har san da kake Aisha da gaske ne, saboda na san irin illan da so yake wa zuciya. Shi yasa nake mutuwan sanka, na rikice akan sanka, amma har yanzu baka tausayi na.
Makamin da kike amfani da shi wajen kare kanki bai dace ba, dan ya saba da shari'a sannan bai daidai da al'adunmu ba.
To wai wani irin soko ne kai?
Ki gaya min nawa kike buƙata. Nawa kike buƙata in baki saboda ki cire wannan takunkumin da kan Aisha.
Me kake nema a nan wanda ka rasa? Ko me kake nema wanda za a bata da shi? Kai banda abinka riba biyu zaka ci a lokaci guda. Ga dawowan Aisha, ga kuma morewa rayuwar da za mu yi. Ni bana bukatan kuɗi. Saboda haka ka zo mu wuce daga ciki.
Kin samu biyan buƙata. Yanzu abin da ke son ta miki shine yaushe za mu je mu ɗauko ta ƙauye.
Tabbas na samu biyan buƙata. Idan na ce maka ban samu ba ma na yi ƙarya. Ba na maka alƙawarin zaka ganta ba idan buƙata na ya biya? Ai zaka ganta. Insha Allah gobe zaka ganta a cikin gidanmu.
Amma dan Allah dan Annabi wannan ya zama sirri tsakanin da ke.
Kada ka ji komai. Idan da yiwuwan hakan insha Allah hakan zai yi.
Zara,
Me isa ni kike ganin ban dace da mu aure da ke ba? Zara, idan har akwai mutumin da ya cancanci ya aure ki, ina ganin bai wuce ni ba. Saboda babu wanda ya san sirrinki sama da ni, Zara. Kuma kin san ina son ki. Zara, ki yadda ki amince mu yi aure.
Wani Jamilu sai in tambaye ka. Da Allah shi zaka daina wannan tatsuniyar nan naka. Sanda fa nace maka fa ni fa ba zan aure ka ba. Ni ba zan aure ka ba. Mu ci gaba da zaman da muke yi irin na yanzu har zuwa lokacin da wanda nake so ya fito ya aure ni.
Maganar da nake yi ita ce tatsuniya? Zara, magana ta ce tatsuniya? Lallai raini ya shiga tsakanin ni da ki. Zara, biki san ni ba. Amma da zan yi ido huɗu da mutumin da yake bushe miki kunne har kika samu damar da kike gaya min wannan maganar, da na yi maganinsa, da na koya masa hankali, sai kuma na haramta masa abin da nake ƙoƙarin mallaka ni yake ƙoƙarin ya hana ni.
Dakata, dakata, kada ka zarge shi da laifin komai. Bai san me yake ciki shi ya san abin da yake faru. Laifina ne ni da nake amincewa da buƙatar ka. Duk me yasa aka zarge shi? Shi ma san ma me ake ciki? Bai sani ba. Ni dan Allah Jamilu ina baka shawara. Ka je ka nemi matan aure tun yanzu kafin lokacin ka ya ƙure. Saboda ni na riga na samu nawa.
Ni kike gaya wannan maganar?
Na faɗa.
Ni kike gaya wannan maganar?
Kada ka.
Ba doka ba zaki.
Kun san da dukan mu 'yan uwan juna.
Wannan haka yake.
So baran so abin da zai cuce ki ba. Haka kuma ba za ki so abin da zai cuce ni ba.
Kwarai kuwa.
Kuma ba za mu so abin da zai cutar da ita ba, haka ne? To duk abin da ta faɗa miki ƙarya ta faɗa miki, ba ta faɗa miki abin da ya faru exactly ba.
To ga ta nan dai. Ashe duk abin da kika gaya min na ɗauka, ashe ƙarya kike yi, munafuka.
Ko ba ƙarya ba ne? To kin gani ba? Kin gani ba? Na gaya miki. Kin ji zancen. Mutum ne ta kawo shi. Tantirin ɗan iska, duk duniya an mushi shaida akan shi ne ɗan iska namba ɗaya. A iskanci bai da fatu. Ta kamun shi wai shi take so. Ni kuma na ga cewa wannan idan aka basu kai tarayya za a samu matsala. To dan Allah da na batta sun ci gaba da mu'amala, laifin wa za ku gani?
Laifinki za mu gani.
Oh, wai din na mata magana na ja kunnanta, kuma da na ce mata zo gidan nan ba wai azumman na kore ta ba ne, a'a, illa kawai na ce mata ta zo in ci gaba da kula da halinsa.
Ke Zara'u, babu inda Aisha za ta je. Domin ko daga duk kalaman bakinta da gaskiya a ciki. Ki san cewa fa na fa san ki fa in and out. Kin gane ko?
Husna, ƙarya ki. Kuma duk masifin da kike haddasa a cikin gidan ba ban sani ba, dukkan mu mun sani. To kullum in kina cin galaba, wannan karan ba za ki ci galaba ba. Tafiya ya zama tabbas, tashi mu tafi.
Ka ba ki ba, ke ba ki ba Ba inda fa za ta je, na fa
Wai me yasa kuke min haka?
Ba ta tafi ba. Ba ta tafi, to sai mu wani. Ba ta je ba. Ba ta je ko ina ba.
Wai menene haka ne eh? Me yasa kuke so ku ɗaga min hankali? Wallahi ba zai yi.
Soyayya.
Hakika na sha bakar wahala na rashin ganin fuskarki. Kunnuwana sun daina jin wannan muryar taki mai daɗi tamkar sarewa. Gaskiya yau zuciyata ba ƙaramin farin ciki take cike da shi ba.
Sadiq, ko ban faɗi abin da ke zuciyata ba, tuni ya bayyana a gare ka. Na yi baƙin ciki mai yawa, na zubar da hawayena, zuciyata ta shiga damuwa. Amma ga shi yau komai ya wuce. Ga ni ga farin ciki na, cikar burina da kuma rayuwata. Sadiq, ina son ka, na baka amanar kaina, ka riƙe ni da gaskiya.
Insha Allah zan riƙe. Ni kuma ina so ki san cewa ke ce garkuwar rayuwata. Kin ji?
Soyayya. Soyayya.
Kuma na duba babu wanda zai iya biya min wannan bukatan sai kai likita.
Ka taimaka min.
Ina jin ki, har yanzu baki faɗi buƙatar ki ba, sai ma ki kin taimaka.
Likita, gobe idan Allah ya kai mu da safe, za mu je asibitinku gwajin ciki ni da Sadiq. Na mishi ƙarya cewa ina da ciki. Wallahi na yi hakan ne ba don na zalunce shi ba, na yi hakan ne kawai saboda ya aure ni. Kuma ba zan cutar da shi ba. Idan ka min haka likita, duk abin da kake da buƙata kake so zan maka.
Amma kin san wannan abin da ke faɗa yana da haɗari?
Likita, wannan alfarma da nake nema ko in ce taimako da nake nema daidai yake da fansar rai. Ina son Sadiq fiye da yadda nake son kaina. Zan iya ba da fansar raina akan Sadiq, kuma na yi haka ba don na cuce shi ko na zalunce shi ba ne. Don girman Allah ka taimaka min likita.
Yanzu ba kya jin idan ya gane daga baya wannan sharrin naki wani abu zai iya biyowa baya?
Kada ka ji komai, kada ka damu, ni dai kawai ka taimaka min don Allah, ka taimaka min.
Well, ba damuwa.
To don Allah abin da nake so da kai, ka faɗa min account number ka in maka textin abin da zan baka ta wayata.
I'll text it for you.
Okay, thank you very much.
Ki haƙuri. Idan kika aikata haka, gaskiya kin saba wa alƙawarin da muka yi. Dan Allah ki rufa mun asiri. Magana auren na tsakanina da ke, ki janye shi. Ki ci.
Ashe da makaramin ƙwaƙwalwa gare ka? Kana lissafin da babu amsa a cikinta. Kaga dole baka zero. Ai wannan cikin da kaga sai na haife shi. Ko ku ka ɗaura mana aure kafin lokaci yayi. Idan ba haka ba, sai na bi duniya na yaɗa asirinka, na zubar maka da mutunci, na ce kai dan iska ne.
Kar ki mun haka.
Saboda ni mutunci ya riga ya zube a idon mutane, ba zan damu ba.
Ki haƙuri, kake mun haka dan Allah. Magana auren nan dan Allah ki bashi.
Yawwa, zo ki zama mai da shaida ki ma ki ji abin da ya aikata.
Sadiq, ka daina zubar da hawayenka. Ka faɗa min abin da ke faruwa. Wallahi ka jefa zuciyata cikin damuwa.
Kin ga ba wani abu ba ne, abin farin ciki ne ya same shi. Ciki ya mun. Kin ga ko dole ya aure ni. Idan ko bai aure ni ba, asirin shi ba zai rahu ba. Idan yana son asirin sa ya rahu, sai ya ɗaura mana aure da shi. Kin ga fakat faɗuwa ta zo daidai da zama. Kin ga bari in tashi shiga ba mu tare. Ki gaya mishi ya daina kokonto. Yawwa.
Kinga.
Ba na son jin komai daga bakinka, Sadiq.
Soyayya.
Anti Zara, ashe za ki iya jefa ni cikin bala'i. Na ɗauka duk abin da kike yi a kaina tsakanina da Sadiq ƙauna ce. Domin kin tabbatar da tarbiyyarsa don kada na faɗa mugun hannu. Ashe ba haka ba ne, kina da mugun tanadi a kaina.
Aisha, kin ga kin makara akan Sadiq. Zuciyata ta daɗe tana son Sadiq. Kuma ina tattalin son Sadiq tun kan ki san kanki. Don haka ki je ki nemi mijin aure da ya dace da ke, ba Sadiq ba.
Zara, ki bi duniya a hankali. Don ta ishe ki riga har da zanin ɗaurawa.
Abin da yake tafa da ke? To na ji daɗi, gani ga 'yan uwanki.
Abin da nake so in gaya miki cewa duk abin da ya shafi sabgaki babu ruwana da ita, babu ni babu ke. Amma ga ɗan uwana shi in ya ce ya je ya gani to gashi.
To ni tun da ɗan uwana ya ce baya ruwansa, ni ma ba ruwana. Abin da yake ciki abin da zan shiga kenan. Amma kin tuntuni dama na yi da ke, na nuna miki irin wannan ranar ake gudu. To ni ma wallahi ba ruwana. Sai in kin ga akwai abu da zaki sai ki je ki, amma ni dai ba zan shiga ba. Abin da ɗan uwana bai shiga ba zan shige shi.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Idan ba ku sai an ɗaura auren da ku ba, gudan wa zan je a ɗaura min?
To yaya an ɗora ki akan gaskiya kin ƙi? Ya ce ba ruwansa, ni ma ba ruwana. Abin da yake ciki abin da nake ciki kenan, abin baya ciki ba ni ma a ciki.
Au, haka kuka ce? Tunda kuna matsayin iyayena, ai ba ku kaɗai ba ne Allah ya halicce ku mutum da za ku je ku tsaya mu akan auren je nemi dattijan kirki su ɗaura mu ba ku ba.
Duniya kuma ruwan.
Kin cika alƙawari daidai da kamar yadda kika faɗa.
Ni na yarda in kasa cika alƙawari a zo a ci amarci ba ni.
Ku ji ki. Yo ke banda abinki da kawai yake cin amarcin?
Ah, ƙwarai kuwa. Dan dai na san satin na haƙora sai sun gaji da tauna. Ke da yanzu mu aji shashanci. Gaya min tsare-tsaren me aka yi.
Ah, mu fa kin san mu sai a hankali. Mu fa auren ustazai za mu yi. Ba mu da fati da su ini da su komai, mu auren ustazai za mu yi abun mu.
Lallai Zara, kin cire tuta. Sannan ki.
Ki ji masu iya magana suka ce karo da karo sai rago, dan akuya ba zai iya ba?
Gaskiya.
To. Gaskiya ba na so ka dinga daɗewa a waje. Domin ina shiga kewarka idan ban ganka kusa da ni ba. Kuma ga yanda 'yan mata suke kawo maka farmaki, don Allah ka kiyaye mu.
Yanzu ke wajen aiki ma zan tafi sai kin kafa min doka kai? Eh?
Sadiq, ba haka ba, ni matarka ce kuma dole ne in yi kishi a kanka. Ba zai yiwu ka je can kana harkokinka da wasu matan a can ba. Dole ne na faɗa maka yadda abin yake.
Kin san matsala ta da ke? Gaba ɗaya biki yarda da kanki ba. Kina tunanin yadda kike haka kowa yake.
Ni dai ba zan daina faɗa maka gaskiya ba, ko ma me zaka ce.
Ki fara gaya kanki gaskiya kanki gaya wani.
‘Yan mata, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A ‘yan mata, da Allah ina fata ba za ki damu ba, kina tafiya akan hanya na tsaye da ke. Da Allah in ba za ki damu ba, lambar wayarki nake so ki taimaka min da ita.
Wallahi ka ban dariya da irin waɗannan kalaman naka mara amfani. Kai kana tunanin akwai wani namijin da zan sake bawa zuciyata? Mafi yawancin ku maza ba ku da amana, ba ku da tausayi, ba ku da cika alƙawari.
Kin gane? Ba duka ne aka tara aka zama ɗaya ba. Kuma na Allah baya ƙarewa. Ni ina mai tabbatar miki in Allah da ba za ki same ni ɗaya daga cikin masu wannan halin da kika faɗa ba. So in ba za ki damu ba ki bar maki.
Kaga bakinka naka ne, Ba zan hana ka ka faɗi abin da ka ga dama ba, amma ni ba zan taɓa yarda da kai ba wallahi.
Kinga, ɗan mata.
Abokina, ya haƙuri, kwanta, wata rana za mu.
Me yake faruwa, lafiya? Eh?
Cikina ne yake ciwo.
To kin san kina da ciwon ciki, ai ya kamata ki dinga taka tsantsan, kina kiyaye abubuwan da ke ci da abin da ke yi. Kin san me zai faru? Tashi mu je asibiti. Bari mu kira doctor. Tashi, tashi, ki daure ki tashi. Hello? Hello? Ya, doctor. Sadiq ne, eh. Da Allah ganin nan zuwa da iyalina. A ciwon ciki nan ne. Wannan ciki ya zube. Ciki ya zube. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai kawai ki ƙara haƙuri mu yi addu'a. To likita, na gode.
Farin gani, farin gani.
Gaskiya baka kyautawa. A matsayina na matarka ta sunna, a ce baka kula ni, baka cin abinci na, baka hira da ni. Kawai ni dai sai dai in ci abinci in kwanta. To gaskiya hakan fa ba daidai ba ne. A'a. Ya ina maka magana baka kula ni, ka mai da ni mahaukaciya.
Kin gani, kin gama magana. Ke kanki kin san mahaukaciya ce ke. To yaushe zan kula mahaukaciya kawai in sha duka?
Ƙarya kake, ni ba mahaukaciya ba ce. Ka fi kowa sani ina da hankali, ina da wayo, tunda da wayan na maka wayo.
Kina tunanin dai kina da wayo, amma baki san cewa a cikin dolaye ma ke ce ƙarshen doluwa ba.
Zuciyata tsoron maza take yi, saboda an taɓa cin amanata a baya. Amma tun lokacin da na haɗu da kai, na samu sauyin rayuwa. Ka zame min abin alfahari na, farin ganina da kuma farin cikina.
Allah ko?
Ƙwarai.
To in Allah ya yarda zai fi haka.
Allah ya sa.
Dama kai nake jira ka fito.
Sai ga nan na fito.
Yawwa. Na haɗa maka breakfast. Mu je ka yi breakfast kafin ka wuce.
Ba na buƙatar cin komai a yanzu.
Haba Sadiq. A ce ina matsayin matarka? Kullum ina ƙoƙarin na kyautata maka, amma ba ka yaba mu? Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Mu je ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Zara.
Me ya zafi haka?
Asma'u, na yi aure. Amma har yanzu kamar ban yi aure ba. Saboda ni har yanzu ban san daɗinsa ba.
Zara, duk da ban san abin da ya faru ba, bai kamata a ce kin buɗe baki kin faɗi haka ba. Kina zaune lafiya da ke da mijinki, kuma ai kin san aure dama ai sai da haƙuri ko?
Haka ne Zara, ko zaman bariki ma ake sai da haƙuri. Balle ni zaman aure nake a matsayina na matar wani wanda nake zama a ƙarƙashin miji. A ce ina tare da miji a gidan nan tun da na yi aure, ko hira bai taɓa haɗa ni da shi ba, balle a ce mu'amala ta aure. Wannan wani irin rayuwa ce Asma'u, ya yake so in yi?
Ko dai wani abin ne ya shiga tsakaninku?
Ban sani ba.
Ki yi haƙuri, ki ta addu'a. Insha Allah zai dawo daidai.
Allah dai ya muku albarka. Yanzu abin da nake so da ku, Allah ya ba ku zaman lafiya, ku riƙa junanku da kyau da amana. Dama zaman aure zo mu zauna ne kuma zo mu saba. Sai kun yi haƙuri da juna. Kar ku bari maƙiya sun sa muku ido su zo su yi muku dariya. Aisha, ina daɗa gargaɗanki. Zaman aure na haƙuri ne. Zo mu zauna zo mu saba. Duk abin da kika gani ki yi haƙuri. Shine ladan auren. Ubangiji Allah ba ku zaman lafiya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Ina mukullin mota zaki?
A'a. Tun da kake ka taɓa bani ajiya ko kuma yau wulakancin har da rashin mutunci da shari.
Daga ni sai ke muke a cikin gidan nan. Bayan ke babu wani, bayan ni babu wani. Idan muke ɗauki mukulli na ba zai ɗauki mukulli na. Ki bani mukulli na nace.
Wani tambaye ka. Baiwa ce aka kawo ni gidan nan? Ko ko ni ma'ajiya ce balle in ce maka na ajiya ciki na.
Ok, na yadda ba baiwa bace ke, ba kuma ma'ajiya bace. Shi marasa kunya ƙarya ce ki.
Sadiq, ni gaskiya irin abubuwan da yake faruwa tsakaninmu zuciya na ya kasa ɗauka. A ce ina zaman matarka amma baka kula ni, baka damu da rayuwata ba, baka damu da komai na ba haka? Kuma a ce a ƙarshe kana neman ƙawata?
Wai ke a tunaninki zaman da muke ni da ke aure ne? To bari in gaya miki wani abu ɗaya, ba wani abu ne face saɓon Allah tsagwaransa. Shin idan kin ce zaman aure miki, su waye waliyan naki da suka zo suka bariki? Tsofin bariki? Wannan tsofin barikin kika su ne? Sannan kuma bisa shari'a kin taɓa jin labarin inda aka ɗaura wa mace aure tana da ciki? To ki daina yaudarar kanki, kin ji ko?
Sadiq, ko da zaman bariki muke da kai, ba za ka min haka ba. Balle a ce zaman aure muke, zaman ibada, wanda muke ƙoƙarin samun rahaman Ubangiji a cikinsa. Sadiq, sai an tambaye ka, a haka za mu samu rabota mai kyau? Ni idan ba zai yiwu ba, goma ka sauƙe min in yi tafiyata.
A'a, ba kar ki ba mata kunya mana. Tun ba je ko ina ba? Ke da ke sai kin cikin gani? Ai zama daram yanzu aka fara. Ba ke ji?
Ni gaskiya rabo mu ya fiye min komai in tafi.
A haka ce, shikenan zan nuna mani da za su yi.
Au, haka ka ce? Zan nuna maka cewa ina da ƴan uwa, ina da dangi, ina da iyaye.
Kin daɗe biki nuna. Ba dai kin ce ke bariki bace kuma barikin kike so a yi? To zan tabbatar miki da cewa aji ɗaya kike a barikin mu.
Dan Allah dan Annabi. Ku gafarta. Ku yafe min. Ka san na muku laifi. Ban san haka rayuwa take ba. Ku ne iyaye na.
Na yi nadama abubuwan da na aikata a baya.
Rayuwa kenan. To tunda kin gane kuskurenki kuma kin san baki daidai ba, to shikenan, ni dai na gafarta miki, na yi miki afuwa, domin inna Allah afuwun tuhibbul afuwa. Allah mai afuwa ne, yana son mai yin afuwa. Saboda haka da kin gane kuskurenki, na yafe miki.
To, ni ma ba abin da zan ce, sun ce na yafe mata. Allah ya kiyaye gaba. Wannan abu dai Allah ya sa ba za ta yi. Allah ya kiyaye gaba.
To abin da nake so da ke shine ki shiga ciki gurin ƴan uwanki domin su ma ki nemi gafararsu. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya yafe mana.
Rayuwa kenan.
Wa alaikum assalam. Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Aisha.
Anti.
Aisha, ki haƙuri. Na miki laifi. Na zo ne ina neman gafara.
Ba komai, anti. Na jima da yafe miki. Dama ina son tafi gidanki, ina tsoron kada in je ki mun walakanci ne. Na yafe miki, ba komai.
Na gode, Aisha. Ko da kin je ba zan miki wulaƙanci ba, Aisha, ke ƴar uwata ce. Yanzu da ke gani na tsaya a gaban ki. Maganar da nake yi yanzu, Sadiq ya kore ni. Shi yasa na zo in roƙe ki kuma in nemi alfarma a wajenki. Dan Allah dan Annabi, mu je da ke da mijinki. Wataƙila idan ya ganki sai ya yafe min, zai haƙura ya bar ni in zo na a gidan shi.
Ba komai. Dama unguwa za mu. Mu tafi kawai.
To na gode.
Allah ya muku albarka.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Lallai Asma'u, kin bani mamaki. Maci amana, mayaudariya, azzalima. Ko da shike kada ki damu, akwai ranar kin dillanci.
Kwarai. Akwai ranar ƙin dillanci, kuma ita ce ranar da nake jira. Wato yau ke. Zara, duk abin da ke ciki ba abin da ban sani ba. Kin yi aure ta hanyar ɓadda hankali da tunanin mutane. Wani abu da baki sani ba shine duk abin da kika kulla na gano. Hatta cikin da kika ce na miki. Kallon ki kawai nake, kina tafin hannuna ne. Domin na gane cewa plan ne kawai kika shirya.
Likita, na kira ka ne ina neman taimakonka. Dan Allah dan Annabi, asiri na zai tono. Ina cikin tashin hankali.
Na lura da yanayinka. Maganar cikin nan gaskiya wani abu ne shiryayye wanda muka yi da matarka. Ma'ana? Gaskiya ba ta da ciki. Kuma lura da ni cewa kai mutumin kirki ne, bai kamata in barka a cikin wannan hali ba. Saboda haka kai haƙuri. Ba komai, kai haƙuri. Na gode likita. Yawwa. Da na gano haka, daga lokacin sai na fara tunanin ya za in ceto Aisha saboda kar rayuwar ta faɗa cikin haɗari. Abin da ya sa muka kira ka. Na kira ka ne ba don komai ba, saboda in ƙare ma magana akan Aisha. Don Allah kai ƙoƙari ka tabbatar da cewa ka aure ta. Lokacin da aka je gare ta, na san za ka iya fuskantar wulaƙanci da wasu abubuwa wanda bai kamata ba, amma kai haƙuri ka jure.
Ina tabbatar maka da cewa idan kai haƙuri ka jure, zamantakewar taku daga baya za ta yi daɗi. Ba don komai nake son yi wannan ba, ina so in yi shi ne saboda kawai yarinya na in fita da ita daga halaka. Ba na so ta shiga wani hali.
Soyayya.
Kaga bakinka naka ne, ba zan hana ka ka faɗi abin da ka ga dama ba, amma ni ba zan taɓa yarda da kai ba wallahi.
Kinga, ɗan mata.
Abokina, ya haƙuri, kwanta wata rana za mu.
Aisha, ina so daga ni da ke mu haɗu mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Na yi haka ne ba don komai ba, illa saboda ina so in ga kin yi rayuwa ingantacciya. Kin kasance cikin farin ciki.
Soyayya. Soyayya.
Ka zame min abin alfahari na, farin gani na da kuma farin ciki na.
Allah ko?
Ƙwarai.
To in Allah ya yarda zai fi haka ma.
Allah ya sa.
Shi yasa na ɗauko Asma'u. Na farko ta zama shaida. Na biyu kuma ke ma ki ji yadda 'yar uwarki ta ci a lokacin da kika mata haka. Amma ba wani abu tsakanin da ita. Duk wani abin da ke gani, it's a game.
Dan Allah dan Annabi sai ya haƙuri, ka yafe mu, na sana maka laifi, amma dan Allah ka yafe mu duk wannan abubuwan da na aikata. Sharrin shaiɗan ne, ka yafe mu duk wannan abubuwa da na aikata saboda ina son ka ne, na rasa yadda zan yi. Aisha, ke kuma ƴar uwata ce ta hakika, ki yafe mu, na tabbata ban kyauta miki ba.
Yanzu ne na tabbatar da kai masoyina ne na hakika. Na gode da gudunmuwar da ka ba wa rayuwata.
Mun gode.
Mun gode.
Yanayi mai sauyawa. Yanayi mai sauya ra'ayi lalle.
Sanne sanne gani na taho zan zo gare ki.